Fata alkhairi game da irin yadda kake haskaka ma mutane irin abubuwan da suke faruwa.
Na'am.
To masha gaskiya ni kenan ina ɗaya daga cikin ɗalibin da ke Idris wanda yake bin shi a duk inda yake akan daidai.
Allah akbar.
Salamu alaikum.
Na'am, muna jin ka, al'umma na jin ka, kowa na jin ka.
To, a nan gurare da yake kuma abin da muke so ku sani a nan guraren shi ne.
Na'am.
Na farko, kamar da kake magana ƙungiya, abin da muke so a gaya ma al'umma gaskiya, ita ƙungiya ba a turo ta ba, sannan kuma ba ki na musuluncin mutum.
Kamar yadda na faɗi yanzu kenan ai. Ai na faɗi magana yanzu ba daɗewa.
Eh, na ta faɗa, amma abin da nake son ka ƙara fahimtar da mutane. Ko da ke ko da a cikin maganganun ka ka yi ba ya muhimmanci a kai.
Yawa. To
Mu abin da muke
in faɗi ma dalilin da yasa kake ganin haka? Yawa, dalilin da yasa kake ganin kamar ina ba ƙungiya muhimmanci, saboda ita ƙungiyar da yawa kowa ya maida ta bola. Ka gane ai. Kowa ya tashi kawai zai yi magana a kanta, kowa zai ce komai akan duk wanda ya ga dama a ciki, amma ba mai hitowa ya bashi ansa. Su ƙungiyar ba za ka taɓa jin sun yi magana akan wani ba, ko ka ci ƙungiya sun taɓa magana akan wani malami cikin malaman suna son aibanta shi? Ba sa yi. To su ne ake taɓawa. To ka'ida duk sanda ana taɓa wasu mutanen da ba su magana, duk wanda ya ce zai magana sai a ce ai wannan ya cika kungiyanci, ko kuma a ce wannan ya cika abin da ya cika shi komi nashi ƙungiya, komi nashi ƙungiya. Ba kuma komai ne ƙungiya ba, saboda ba a samu waɗanda za su rinka bada amsa ba ne, da an bada amsa sai a ga abin kamar yayi yawa.
Amma abin da inda na fahimce ku a nan, Allah ya gafarta malam. A inda na fahimce ku. Kuma ku shi abin da malam Idris yake a kai. Shi kusanci ko da ku tare kuna kiran kanku ahlus sunna. In kuskure yayi, in mutum yayi kuskure da Idris zai fito zai ga mutum kuskuren shi. Ko kuma abin da kuke da yau da a ce da Idris a cikin ƙungiyar Izala yake yana tare da ku. To ina da tabbaci har da Allah irin wannan raddin da ake maida mai da maganganun da ake faɗa mai can da can da ina da ina, wallahi ba za a yi ta ba. Ai malaman da waɗanda suke da cikin ƙungiya ai suna yin irin waɗannan abubuwa, amma ba a tsanin ta ba a maida masa raddi kamar yadda ake yi.
Ka san
Ko da yanzu kuma malamin sunna ne, kuma muna ganin ku a malaman sunna, amma akwai kurakurai wanda idan an same shi dole zai fito ya magana.
Eh. To abin da nake so in ji a nan wajen, kana ji na? Shi Dr. Idris Abdulaziz yana kuskure ko baya yi?
Yana kuskure sosai.
Yawa, ka taba jan haka nan mun ɗauko wasu kurakurai nashi wanda yake a matsayin shi na ɗan mun ce za mu yi raddi a kansu?
A yau to ne kuke na gyaran larabci? Ai muna jin ku.
Amma me ka haka? Saboda ka san Yawa, sai mai gyara ko?
To aya ba.
To a me yasa? Saboda ya ce ba wasu jahilai, sai mu nuna mai cewa a ka'ida shi kuskure kowa yana yi. Ka gane ai? Ka lura za ga duk sanda muka yi wannan abun, ba wai kawai kuskuren ne dan yayi ba sai mu ce za yi mai gyara. A yana a mawkifin ce ma wasu jahilai ne, sai mu nuna mai cewa a'a, in aka ce wa ai zaka ji duk inda na mai gyara zan ce dan in nuna ma dakta cewa in aka ce za a biyo haka babu wanda zai sha. Ba wai haka nan ne karatukan nashi muke ɗauko su mu ce ga kurakuran shi ba ma yi.
To amma kuma idan kun tabbata abin da yake magana akai wancan yayi kuskure, me yasa ba ku kama mai domin a gyara kuskuren da aka yi? Sai da ku ce shi cewa ya tsani mutane ne, ya tsani yadda ne bai sai su yasa. Abin da muke so yanzu a nan gurin da mu da ku gabaki ɗaya, duk tafiyar ne sunna gabaki ɗaya, kuma na san Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan mu akai.
Amin.
Amma a duk a yanzu abin da kamar wata wariya ce ake nuna ma malam da ke Idris, saboda shi duk ya ake ai ya cika zagi, ya cika abu, kuma alhali duk abin da ke magana akai yana magana akan gaskiya ne. Har yanzu kuma ba ku taɓa zuwa kan maganar da yake yi a kai ba. Har yanzu muka taɓa inda kuka yi kuka warware shi ba ta hujja ta aya ko ta Alqur'ani ko ta hadisi ko ta maganganun magabata.
A to baka bin mu. Wannan ya nuna babu mu kake ba. Idan haka na bi ta ya kai da kanka yanzu ka ce muna mai har gyara daki amai na ayoyin da ya karanto ba daidai ba, kuma duk har yanzu ka ce abin da ba ka mai hujja inda ya kamata ba, kamar wannan magana ba daidai take ba.
A'a, abin da ake magana a kai wai ba gyara da ba, ai point abin da shi yake magana a kai. Kuskure na aya alamomi nawa ne suke yi ba daidai ba, ana gani.
To point din ma da kana bibiya da ka gano inda muka yi mai gyare-gyare, ko abubuwa nawa ne yayi ba daidai ba muka yi mai gyara, ban san iyakarsu ba.
Kuma muka zo muka hiddo da abin a hakikani na ilimi, abin da yake akan shi ba daidai ba ne ba. So nawa muka yi wannan?
To Allah ya mu dace.
Yawwa, kawai shikenan. Idan da ana bin abin yadda ya kamata da ladabi na ilimi da ladabi na wato ainihin saɓani, duk da abin bai zo haka ba. To mu ko da yaushe in kaga muna madakta haka, muna nuna mai cewa fa a'a, akwai ladabi na saɓani, akwai ladabi da ake bi wajen yadda za a yi mutane gyara raki.
Sai kuma magana ta biyu, aka gafarta malam.
To mutane na ta kira, mutane na ta kira, kana ta cinye lokaci.
Wanda zan yi a yi haƙuri, saka ɗaya saka saka ne. Magana da inda nake son kai adalci da kace Dutsen Tanshi majalisi ma ƙungiya ce ko kuma wani foundation ne. Abin da muke so ko yanzu kuna alakanta kanku da ƙungiyar Izala kuma kuna kira a kanta. Ka fahimce ni? Shin sai ina wannan ya iza a fahimta ta rikin adalci ne, saboda Malam Idris bai taɓa kira a kan Dutsen Tanshi ba. Bai taɓa kira ya ce ku zo ku bi majalisi na ba. Bai taɓa kira ya ce ina aka
A'a. To ba bibiye shi kake sosai ba. Saurara ka ji, in za ka bibi bidiyoyin da muka yi a can baya, mun sha hiddo maganganun shi inda yake nuna cewa har Malam Jafar sai da ya taba, saboda Malam Jafar bai taba zuwa a majalisin shi yayi karatu ba. Har sai da muka nuna inda yake nuna cewa kawai shi alamu na cewa kai abin Ahlus sunna ne, kai kaza ne, dole ka zo majalisin shi ka ba da gudunmawa. Duk yayi irin wannan wayannan maganganun ko mun yi raddi akan su a ba. Da kana bibiya sosai zaka tuno duk mun yi magana irin wannan. Sannan kuma ka lura ka gani, shi fa dakta da kanshi ya ce ƙungiya haramun ne, ba daidai ba ne ba, biɗa ce. Amma sai gashi duk abin da Izala take da shi, to shi ma majalisin shi na Dutsen Tanshi Foundation shi ma yana da shi. Muka ce to in dai zai bid'antar da wancan, dan me ba zai bid'antar da nashi ba? Ko mu ina ka taba jin mun kira wasu mun ce su zo su shigo Izala? Izala ai ba shigar ta ake ba.
Kuma wani ake faɗi nan kuna ɗan Izala ne, mu ɗan uwa, assalamu alaikum ɗan uwa na ɗan Izala.
A'a.
Kuma kuke kira.
Kenan yanzu misali, yanzu kamar ni ina da makaranta yanzu, ba zan ce ya ku yan makaranta ta ba, kenan laifi ne na ce ya ku yan makaranta ta?
A'a, me zai hana tun da shi ai musulunci nan kwara ɗaya ne a kan shi muke, ka ce ya ku ƴan uwa na musulmai.
A'a.
Amma kuna kira kanku a matsayin Izala, kuna kira ƴan Izala ku ne ƴan uwanku, muna da malamai, muna da bidiyo da dama.
Assalamu alaikum. To ga tambaya. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi da yake cewa ya ku yan uwana mutanen Madina, ko ya ce ya ku yan uwana muhajirai, me yasa ba zai ce ya ku musulmai ba, sai ya ce ya ku yan uwana?
Ai da ya ce ya ku ƴan uwana an ka direct kai kafin ai ba na ni gaba.
Me yasa manzon Allah ya ce masa sahabbai sahabbai, ya ce musu ya ashabi, sahabbaina? Me yasa ya ce musu sahabbaina? Me yasa bai ce musu ya ku musulmai ba?
Duk ɗaya ne ai.
A to tunda ka san duk ɗaya ne, me bambanci idan na ce ya ku musulmai ko na ce ya ku yan Izala? Me bambanci?
Ya za a kuma irin wannan ka haɗa magana da shi annabi idan kira mutane ya ce
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah gafarta mana.
Da muke magana, almajiri?
Sunana Aminu Yakubu Umar daga nan jihar Kano.
To Malam Aminu, fatan kuna ji abin da muke tattauna ko?
Muna tattauna, muna jin ku wallahi.
To me za ku yi na gyara ko kuma ƙarfafa?
To ni abin da zan ce farko addu'a zan yi.
To na.
Ubangiji Allah ya ƙara ba ku tabbata da kuma lada na wannan ijtihadi da ake ta kai.
Amin. To amin ya Rahman, amin amin.
Yawa, sannan kuma na biyu zan ba da shawara.
To masha Allah wallahi.
Irin waɗanda za su bugo ɗin nan suna ta hauragiya. Kamar mai magana na ƙarshe ɗin nan. To bai kamata ka ringa biye masa ba.
To khairan.
Yawa, duk wanda ka ji ya zo zai ɓata wannan majalisin.
Na'am.
Hagiya da wani ta'assubanci na wani malami. To ya kamata ka sauke shi.
To shi kenan insha Allah ta'ala.
Yawa, saboda mu burinmu shine fa'idantarwa.
To masha Allah.
Da kuma nasiha. Su nuna wannan malamin nasa cewa wannan manhajin da yake kai fa ya saba na magabata.
Sosai ma kuwa, sosai.
Sannan abu na uku shine su wannan masu wannan daga murya suna wannan kakacin akan wannan malamin nasu.
Na'am.
Su koma su fara masa nasiha tukunna, wannan huɗubar da yake yi kwata-kwata babu ita a cikin tsarin magabata.
Haka sosai ma, sosai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin huɗuba ba.
Na'am.
Abin da zai ce shine ai in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba an samu wani ya mai tambaya ko ya yi magana da shi, to ina aka taɓa samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba yana cewa audience na cikin masallaci yana cewa akwai mai tambaya?
Eh, lalle kam haka.
Kaiwa ne, kaiwa ne, kaiwa ne, guri ya zama kawai gurin tattaunawa.
Labari.
Kuma in ka lura da kyau, wancan majalisar shi zaka tarar su kawai duk abin da suka yi shine daidai. Mu da muke yan Izala Ahlus Sunna a ganin su gani suke bauɗaɗɗu ne.
Ba mu taɓa Ba za mu taɓa yin daidai ba haka.
Batattu ne. Eh, ba wani alkhairi da zaka taɓa ji ya faɗa na ƙungiyar Izala.
Babu, sosai ma.
Ni ban taɓa ji ba wallahi.
A babu, bai taɓa ba sosai.
To ya tsaya ya faɗi alkhairan wayannan bayan Allah da irin juhudunsu da ƙoƙarinsu, ni wallahi ban taɓa ji ba.
A bai ma yi, ai ba zai taɓa yi ba ma. Bai yi.
To sai abu ɗan kaɗan kuma wallahi abin da yake yi kwata-kwata ba ilimi ba malanta a ciki. Ba ilimi ba malanta. Wannan matsalar recent na hoto. Yanzu da Allah matsalar hoto ta kyamara ta kai ka ce wani ɓatacce, ka ce wani ɗan duniya, Wai malamin duniya.
Ɗan duniya. Eh, wawa sha sha sha.
Wawa sha sha sha, ka duba fa da Allah fa. Yanzu akwai wawan da ya wuce wannan mai magana?
Astaghfirullah, subhanallah. Ai ba za mu irin yadda yake yi ba.
Kai.
Ba za mu yadda yake ba.
To saboda kaga wannan misali, in yana da ido a cikin ilimi kuma ya san mecece, ya san menene karantarwa, ya san mecece da'awa. Ai wannan ba abin da ya kamata ka kallo wani ka aibata shi ba ne a kai.
Gaskiya.
San bai ma kai ba, ko kusa ko alama bai kai ba.
Haka.
Kuma wallahi bari ma in gaya maka wata magana. Kaga yaban da yake yi Malam Jafar da Albani? Wallahi yana yaban su ne saboda ba sa duniya, sun rasu.
A shine ka'idar yamdahuna al-amwat liyanalu min al-ahya. Ai dama da yawa ba za ka Eh, ba za ka yabi abin nan, ba za ka taba mata abin raye ba sai in ka dan yabi mata ce.
Ka gani ko?
Dama ga inda kake so ka je ka ce da Allah ya ji kanwa ne kaza, a su da suna nan sun yi kaza dan kaza giwa ne. Ka'ida ce da.
Wani irin jidali ne da inkari ne bai yi wa Malam Ja'far ba, kin kula shi.
Sosai ma, haka akai. Sosai ma.
Kin kula shi.
Haka.
Har za ka ga da baki ma yake nuna shi sai tun masallacin.
Haka.
Amma Malam Ja'far ya yi watsi da shi, ya yi banza da shi.
Haka.
To sanda malamin mu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa lafiya, sanda ya je Gwallaga, haka ya haushi da wannan jafa'ir.
Sosai ma kuwa.
Ya ƙi kula shi, ya ƙi sauraron sa. Ina rantse maka da Allah, da a ce dakta ya rasu a wannan lokacin, da yanzu zaka ji yana kafa hujja da shi, yana yabansa.
Haka, sosai ma kuwa, sosai.
To sai yanzu zaka ji sun zo suna cewa ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza.
Haka.
To wallahu musta'an, abubuwa sun riga sun ƙwace ne.
Sosai malamin, to masha Allah.
Sai dai kawai Allah ya baku lada.
Malamin.
Allah kuma ya ƙara baku tabbata a kai.
Amin malamin, amin amin ya
Kwana biyu na daɗe ban ji ka ba.
Lallai kuwa.
Ina so na yi ƙorafi, gaskiya bai kamata a ce kana yin bacci kamar haka ba, duk da na san akwai ƙoƙari na karantarwa da da'awa da sauransu.
Wallahi kuwa, su ne wasu kaɗan yawa.
Amma shi ma wannan ɗin yana da fa'ida sosai.
To insha Allah ai za mu dawo, yanzu mun dawo ma gadan gadan Allah yadda ba mu ƙara bari.
Yawwa.
Eh, ba mu ƙara bari a lokacin
Saboda da yawa da yawa in suka ji haushin yana yawa, suka ji an yi shiru, sai su ɗauka ai gaskiya ne.
Haka sosai ma.
Ko ba haka ba?
Eh.
Domin ba ma buƙatar wai sai an fito an ce wai ai Sheikh Abdullahi Bala Lau shugaba yana da alkhairai kaza, Malam Kabir Gombe yana da alkhairai kaza, waye.
Ba mu da wannan lokacin.
Wallahi ko hasidin ila hasada ne kai. Ko kai ne shugaban kiristocin duniya a Najeriya aka haife ka. In dai ka san me musulunci, ka san ya aka faru a ƙasar nan. Wallahi sai ka jinjina wayannan shugabannin da Izala.
Allah akbar. Sosai ma.
Kuma dama ai Allah ya ce alhasanat yuzibu sayi'at.
Innal hasanati yudhhibuna sayyi'at.
Kuma kowane mutum ana auna shi ne da alkhairinsa da sharrinsa. In alkhairinsa ya yi rinjaye, shi kenan kawai.
Allah akbar. Sosai ma kuwa.
Idza balagal ma'u qullataini.
Lam yahmil khair.
Wayannan mutanen wallahi alkhairansu ya wuce, ya kai qullataini.
Allah akbar.
Alkhairansu ya kai inda ya kai. Amma kawai ka rufe ido, in sun yi wani abu, ko tuntuɓe ne ko ba tuntuɓe ba, sai kaga kamar manufarsa shine ƙoƙari yake jefo da martabarsa ƙasa.
Haka sosai ma.
Alabashi shi ya ɗaga. Tunda wannan warewar da ya yi ta ma ƙungiya ce.
Sosai ma.
Ba kwanan nan na je ne wani faɗa a cikin masallaci.
Haka.
Yana ce masa mu nan in aka shigo kashe waya ake, in ta ringi in ta ringi muna ƙwace ta, sai sati 2 mu ba mutum.
Haka. Yawwa. To.
To kaga suna da dokoki, suna da ka'ida.
Suna da dokoki da To.
To ai ƙungiya ke da ai. Ya ce an mai afuwa saboda shi baƙo ne, bai san sharaɗansu ba, bai san ka'idarsu ba.
Allah. Ah.
To kaga suna da sharaɗa kenan, suna da dokoki.
To ka gani, wannan ya kamata gaskiya a ƙara mai da hankali sosai.
Insha Allah ta'ala, insha Allah.
A dinga yawa, a dinga wayar da kan al'umma cewa a wannan fa da mutumin da yake yi dan ya jefar da kimar.
Insha Allah, insha Allah. To, so saboda haka dai, kamar yadda kuka ji ya ku bayan Allah, wallahi Allah ya sani ba mu da wata mummunan manufa tsakaninmu da wato ani dakta. Mu har yanzu muna cewa shi Ahlus sunna ne. Amma fa dole a gane cewa abubuwan da dakta yake wa'inda ba daidai ba, to fa sunansu ba daidai ba. Yawwa, duk abin da ya ba daidai ba, sunan shi ba daidai ba. Kamar yadda yake ganin wasu na abubuwa ba daidai ba, to shi ma da yawa wa'innan abubuwan da yake ba daidai ba ne ba. Sannan yanzu kamar wancan bawan Allah da yake magana cewa me yasa kaza kaza ake ma dakta raddi, shi idan da zai ma amfani da adalci sai ya fara gane cewa albadi'u azlam. Yau ko wannan laifi ne muke abin da muka tasa muna ma dakta raddi, to amma waye ya fara? Waye fara buɗe ƙofa? Albadi'u azlam, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Wannan shine ka'ida. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisi ya faɗa cewa almutasabani ma qala fa albadi minhuma hatta ya'tadi almazlum. Ka'ida, idan aka yi zagegeniya a tsakani, to a ka'ida idan aka yi zagegeniya, so duk abin da aka faɗa, wanda ya fara shine bala'in yake akan shi, saboda shine ya fara. Ka'ida wanda ya fara shine ke da matsala. Assalamu alaikum warahmatullah. Wanda ya fara shine ya fi zalunci, albadi azlam. Saboda haka manzo Allah ya ce idan mutum biyu masu kada aka yi zagegeniya, to duk zunubin yana kan wanda ya fara. To kenan ka'ida baka taba jin ƙungiyar Izala haka nan ta zo ta ce kai jama'a, ko malamin Izala ya zo ya ce Dr. Idris ya yi kaza, baka taba jin wannan abu, bai taba yiwa. Amma shi ko dakta jira yake kaɗan a zo a bashi labari, jira yake kaɗan a ce ga wani malami na sunna, musamman ko malaman Kano kamar yadda na faɗa, ko malaman Izala, ko wasu dai malamai daidai waɗanda yake ganin cewa bai kamata a ce sun kai matsayin da Allah ya kai su ba, bai kamata a ce sun kai makurar da inda suka kai ba, yana ganin zai ma Allah gyara. To kawai shi kenan sai ya hau kan mumbarin shi ta abin da sunan fari huɗu ba, ya ta yin wasu abubuwa da sunan wasu abubuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, da muke magana?
Ina magana ne da Abubakar.
To Malam Abubakar.
Daga nan Gombe.
Malam Abubakar da Gombe, me za ku yi abin nan na gyara ko kuma wasu shawari ko wani abin nan?
Eh to gaskiya shawarwura ne dukanmu.
Na'am.
Za mu bada. Duk abin da za mu yi, ni ina mana wasiya da mu ji tsoron Allah.
Na'am.
Gaskiya ne. In ka duba maganganun da kuke faɗi akan duk da abin da dokta yake faɗi a kanku, duka kowa yana da hujjojinsa da dalilansa. Ko ba haka ba?
Haka, na'am.
Kusakurai ana samu a ƙungiyar Izala, haka kusakurai ana samu a Dutsen Tanshi, duka ana iya samun kurakurai.
Sosai ma kuwa, so haka ne, haka ne sosai.
Yawa. To ya kamata duk ɓangaren da aka yi wa'azi akan ɗaya ɓangare, ya kamata a duba wannan akan me aka yi wa'azi, a ji tsoron Allah kuma a ce.
Na'am.
Yawa, shi ne gaskiyar zance.
To Allah ya saka da
Ni shi ne kira, ba wani abin da zan
To muna godiya, wannan magana ce mai tsada sosai. Allah ya ba mu ikon yin aiki da wannan nasiha din. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu anna kullu khair. Masha Allah. To insha Allah. To saboda haka dai kamar yadda kuka ji jama'a, wallahi Allah ya sani ba mu da wani hiqd, ba mu da wani kulli tsakaninmu da dakta, wallahi ba mu da shi. Dakta muna ganin shi na tabiruhu aban lana, muna ganin ya ya kai a shekaru dai, ya kai shekarun uba. So amma wasu abubuwan in yana yi ko mu sai ta abin da sance mana gwiwa, saboda wasu abubuwan ko aje ilimi aka yi gefe, ka ɗauki kawai shekaru na dakta, bai kamata a ce wasu abubuwan ana samun dakta da su ba. So amma kuma haka za ga ana ta samu abin, wallahi abin kare bai ci. So saboda haka wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Akaran Allah, barka dai.
Astaghfirullah. Da wa muke magana ne?
Sunana Abu Jawad Muhammad Jamilu Sulaiman.
Masha Allah, Malam Muhammad Jamil.
Ya ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah, me gare ka na gyara ko kuma shawara?
Lallai ina da shawarori kamar biyu haka zuwa uku.
To masha Allah, khairan.
Abu na farko da nake so na faɗa, Shine wato mu ahlus sunna wal jama'a muna da qawaid, muna da wato usul, muna da manhaji da sauransu.
Sosai ma kuwa, sosai.
Na muna tare da malam?
Eh, muna jin ka, muna jin ka.
Na akwai abin da ya shafi billatul alim, idan aka samu malami da talaɓaɓiya a cikin da'awar shi.
Zallatul alim, zallatul alim haka sosai.
Wanda na'am.
Na'am. Nahnu mak, muna jinka, muna jinka. Ya salam. Assalamu alaikum. Ayya. Abin nan ga nan ya fara abin nan daga ji, kuma bayanai ne masu mahimmanci da tsare, insha Allah ta'ala zai guzurtar mana da su. Lakin an samu mushkila shabakiyya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh.
Astaghfirullah. Ɗalibi ilimi, ɗalibi ne ba wannan. Waye taka ba mu san me ya same ta ba, kamar ba a jinka gaskiya. Me ya faru?
Okay, ba jin har yanzu.
Gaskiya ba ta da ba ƙara, ba mu san me ya faru ba.
To bari mu ina zuwa.
Yawa to. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa Sheikh, muna kana tare da ni?
Eh, muna tare da kai, ka dawo kenan malam.
Network ne ya yanke, shi yasa na abin na sake kira kuma.
Dama na ce to ga wasu kalmomi masu tsada kuma, amma network ya yanke.
Na'am. A kan abin da ya shafi zillatul alim, idan aka samu malami ahlus sunna wal jama'a aka same shi da ainihin kuskure.
Na'am.
Yana daga cikin kusan abin da sa'awa akan abin da ya shafi da awana, alhamdulillah.
Na'am.
Shine ganin yadda muke yi wa junan muraddi ahlus sunna wal jama'a. Bisa hakikanin gaskiya ya saba asalin ka'idodi da malamai suka sanya akan idan aka samu ahlus sunna wal jama'a ya samu ainihin kuskure. Idan ka duba irin su rifkan ahlus sunna ba'dha ala ba'd da irin su qawaidut tabdi' na Yayi wannan bayani din.
Ahlus sunna da ahlus sunna.
Idan aka samu malami bisa kuskure, wannan bil umum zaka samu duka ahlus sunna wal jama'a galibi ana samun kurakure akan wannan qadiyya din. Wanda shi kamar ka faɗa, Albani azlam shi kan shi dokta kusan wannan kuskuren kusan daga cikin abin da ya shafi waɗanda suke kira akan abin da ya shafi sunna ƙasar nan, ba wanda ya fi shi kuma zurmawa akan wannan matsala ɗin. Saboda haka ni dai gaba ɗaya abin da nake faɗa mana shine mu yi ƙoƙari mu koma akan asalin da aka san ahlus sunna wal jama'a suke akai da ka'idodin da ake bi idan malami ya yi kuskure domin gyara waɗannan kurakurai ɗin.
To insha Allah ta'ala, insha Allah. Allah ya saka alkhairi. To amin amin, muna godiya sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ya Sheikh.
Astaghfirullah. To yanzu muna dan ji dai sama sama. Bismillah, za a iya jin ka insha Allah.
Na yanzu ma dai sama sama, to ina ga ko.
Na'am. Ina kamar mouse ɗin wayar ka kamar yana da matsala ne.
Okay.
Gaskiya kusan yanzu wata ƙara ma yake daban.
Subhanallah.
Amma kana yi jaraba mu je in za mu iya jin ka sosai.
Na'am, to ban sani ko ana ɗan ji har yanzu.
Ya faddal faddal insha Allah.
Na'am, to ya Sheikh, na dai ɗan saurara bakin gurgudu, alhamdulillah na saurara.
Na'am.
To jan hankali na guda ɗaya ne ko biyu ana.
To na'am.
Zuwa ga 'yan uwan mutane sunnati wal jama'a.
Na'am.
Da farko dai ina da tambaya gare su da zan tura masu kai tsaye yanzu. Yanzu me ya sanya shi Dr. Idris idan yawa malamanmu na sunna raddi shi baya laifi, amma shi kuma idan aka yi masa raddi sai ya zamto an ɗauki abu a matsayin kan mutunci ko wani abu makamancin haka?
Yau to bara ɗan maimaita mutane su ji a tambayar da kai. Malam yana tambaya yake cewa shi tambaya gare tambaya ta farko da ya fara shine me yasa shi Dr. Idris Abdulaziz duk wanda zai ma raddi cikin malaman ahlus sunna to shi baya laifi. Amma shi kuma da an zo za a fara mai raddi to duk wanda ya mai raddi to yayi laifi. Wani lokacin ma haka jama'a ana neman a kori mutum daga aƙida. Tambaya ta farko kenan. To na malam, tambaya ta gaba.
Na'am, to a karamaka Allah, bayani na gaba ko in ce tsokaci na gaba akan wannan ba ta sa. Wannan Muhammad bin Muhammad. Ni a iya dai a fahimta dukkan mafi yawancin al'umma sun da wannan bawan Allah yana da kuskure a bisa da wasa da yake yi.
Ce ta Boko Haram kai tsaye.
Kuma na ga har ɗaya daga cikin ɗaliban dakta ya fito. To amma me ya sanya dakta yake ganin cewa baya kan kuskure, ko dan ba shi yake taɓawa ba ne ba yake ganin cewa wannan bawan Allah baya kan kuskure? Tambaya ta ta biyu kenan.
Eh, to wannan tambaya ai haƙuri ta ba maimaita ta dan tana da muhimmanci, ni ma ta ƙara min wani abu nan. Malam ya ce wai tambaya ta gaba, yanzu duk kurakuran da shi wannan yaron Muhammad Muhammad yake, wanda Sani da ake magana dan Neja, yanzu duk banna ma shi ake tsaye banna yake, ko irin a ce wai yana karatu ana samun kurakurai na ɗalibtaka, to ai shi ba ma ɗalibin ilimin ba ne ma kwata-kwata, banna kawai yake. To yanzu duk wannan bannar da wannan Muhammad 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 yake, amma an samu cewa dakta har yanzu yana goyon bayan shi. To me yasa dakta yake goyon bayan shi, ko dan ba shi yake taba ba sauran malamai yake tabawa? To wannan su ne tambayoyin da aka yi zuwa ga dakta, ko shi ko ɗaliban shi, da Allah in sun tashi suna iya ba mu amsa. Don wannan tambaya ce wadda take kayyima jiddan sosai sosai, tana da ƙarfi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am, na dawo ta.
To na'am, bismillah.
Wacce an tura ta.
Eh, na tura wannan ita ma ta biyu.
To masha Allah, tambaya ta ta uku shine me ya sanya mafi yawan matsalolin da ake cin mutuncin sauran yan uwa da ita shine matsala ce ta furu'a wadda an samu a sabanin malamai a kanta. To me ya sanya wannan abin yake faruwa? Wanda ka'ida ce da muka sani ta malaman usul, la inkara fi masail al-ijtihadiyya.
Haka sosai makwa.
To amma me ya sanya mafi yawancin abubuwan da ake cin mutuncin yan uwa da ita sai kaga matsala ce wadda an samu saɓani a kanta?
Haka. So wata tambaya ga ne ita ba mai matuƙar muhimmanci sosai, ta ƙara amfanar da ni sosai. Ya ce me yasa wai dakta duk abin da zaka ji na cin mutuncin malamanmu a kai zaka ga matsala ce wadda take wato an yi saɓani a kai. To duk matsala mu kuma ka'ida ce wadda take tabbatacciya a wajen malamai cewa ba in dai a matsala ce wadda take wato abin da matsala ta saɓani, to babu wani magana inkari ko a zauna ana ma radda irin wannan. To me yasa shi dakta duk masail wanda suke ijtihadiyya, wanda wato kai abin da ijtihadin ka zaka ɗauka, malamai ma tun asali sun yi saɓani, to kuma yanzu an zo an yi saɓani kuma ya ce dole wai a ce babu wato ainihin wani mashigar ijtihad, abin mashigar saɓani shi a yanzu wai dole sai dai abu abin fahimta shi. Me yasa dakta yake cin mutuncin malamai akan masail wanda suke masail ijtihadiyya ko kuma masail wanda suke wato ainihin khilafiyya? Kamar wannan ita ce tambayar da malai ya kara abin nan. Muna buƙatar dai amsa ita wannan tambaya din lallai kam. Na'am.
Nan tambaya ta ƙarshe aka rama Allah.
To masha Allah, na'am.
Shin kamar yadda yake ta jifar mutane da ƙungiya da kungiyanci, to su waɗannan yara da suke fitowa su kare shi akan ra'ayinsa, musamman ra'ayin da ya zanto na saɓani, su kuma me suke yi? Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe.
To tambaya ta ƙarshe malam, mun gode, Allah saka alkhairi. Yace me yasa da yake ta jifa mutane da ƙungiya da kungiyanci, me yasa duk yaran da suke hitowa suna kare shi, duk abin da idan numfashi yayi ya ce wannan numfashin dole shine aqida, muka ce ba aqida ba ne ba, za su hito su kare shi da ƙarfin tsiya da yaji. Me yasa su bai taba abin da bai taba inkari akan su ba, ko kuma ya musu raddi ya ce su ma sun cika kungiyanci? Me yasa bai taba wannan ba, sai mu ne kawai yake mawa? To wayannan tambayoyin dai malai yana buƙatar ansa su, Allah ya sa a baka ansa su mala. Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke magana, afwan?
Mai magana Aminu Yakubu Umar Abu Hamna.
Masha Allah wala abin da abin to ka dai ji abin da muke tattauna kai, wani gyara ka zo kai mana ko tambaya ko kuma wasu shawarwari?
Yau kamar yadda ɗan uwa mai magana na ƙarshen nan ya tura tambayoyi. Tambaya ce da ni guda biyu.
To.
Wacce na san in Allah ya yarda shi kansa dakta ba zai iya amsawa ba.
To.
Ta farko shine akan mas'ala wacce take khilafiya. Wacce aka samu saɓani akan ta hoto. Suna kafa hujja da maganar Nasiruddin Al-Albani. Kan cewa ya tafi akan cewa sura hatta ita ma haramun ce. Amma shi Nasiruddin Al-Albani ya haɗe kyamara da bidiyo.
Duka haka ya hana sosai.
Yadda ba za ka ga hotonsa ba sai da wahala, haka ba za ka ga bidiyonsa ba sai da wahala.
Sosai ma kuwa, sai wanda ma bai sani ba aka yi shi haka nan.
To me isa in sun tashi suke yin Hujja da Malam Nasir Dinar Albani, amma kuma ga kyamarori nan sun zagaye su.
Amma yana faɗa idan ba a gyara ba, ba a ɗauko masu abin ba, audience.
Wayan ƙauye ne ba sa jujjuya kyamara. Me yasa yake ɗaukan wani ba na fatawarsa akan abu ɗaya kuma ya bar wani ɓangaren?
Lalle kam.
Kaga tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd.
Lallai kuwa.
To sannan magana ta biyu shine wato sukan ji haushi su ɓata rai idan aka yi wa dakta inkari akan abin da ya kamata a ce ɗalibi ma da ya yi diploma ya kamata a ce ya wuce gurin.
Sosai, na'am.
Yanzu abin da ya zo babu nasi sarihi a kansa. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu kyamara.
Babu.
Kuma lokacin da manzo yake magana akan sura, kowa ya san me ake nufi da sura a wancan zamanin.
Haka.
To yanzu kuma sai aka waye gari zamani ya zo mana da kyamara. To da zamanin ne ya zo mana da kyamara, ai akwai malamai. Akwai malamai na Allah wanda ahlus sunna ne, kuma sun zauna sun yi fatawa a kai. To a haka sai aka samu saɓani a tsakaninsu. Wasu suka ce wannan ya kamata ya shiga ƙarƙashin wayancan hadisai da suka haramta sura. Wasu kuma suka ce a'a, ba za a sa su a ciki ba. Yanzu dan Allah, in kana da hankali, kana da adalci, malaman kai ahlus sunna ne, malaman sunna fa aka ce sun yi saɓani akan wannan mas'alar. Dan Allah, in mai hankali ne kai, kana da adalci, ya zaka muzanta wani akan wannan abu? Ya zaka muzanta wani, ko ka kira shi da wawa, ko ka kira shi da jahili, ko ka kira shi da ɗan duniya?
Subhanallah.
Akan wannan mas'ala fa.
Kan wannan mas'ala.
Ba fa Mas'ala ba fa wannan fa, ba fa usuluddin ba ne ba.
Ba shi ba ne ba. Far'a ne.
Yawwa, amma kake kiran mutum da wannan, kuma san ka ɗauki usulubi na da'awa. Kwata-kwata wannan ba daidai ba ne, kuskure ne.
Sosai ma kuwa.
Saboda wanda kake wa inkari, wanda kake wa raddi, wanda kake so kai wa nasiha, shin ƙoƙari kake yi ya fahimci abin da kake nuna masa, ko kuma a'a, so kake ka fusata shi?
Ta'ayyid. Kawai ayyarawa ne shi, ta'ayyidi yake ai, ba da siya ma yake ba.
To ka gani.
Ayyarawa ya kawai yake.
Ai ba nasiha yake ba.
Sosai.
Shi yasa ni na daɗe ina faɗa. In ba dan Allah ya masa ni'ima yana da kuɗi ba tattare da shi, wallahi duk wani na gaban sa watsewa.
Haka shikenan. Wallahi watsewa
Dan sun san shirme yake.
Ashe kai ma ka gano shi. Na taɓa huɗu wannan magana baya.
Wallahi duk sun san shirme yake. To amma ka san shi ɗan Najeriya
In dai kana da kuɗi.
In dai leƙa ya ga za a samu wasko, to ya samu gurin zama.
Allah akbar.
To amma wallahi abin dai gaskiya abin kunya ne sosai a ce wai ɗalibi da ya je ya zauna a jami'a Islamiyya shine zai fito yana wannan barankaɗa mai, yana wannan bankaura.
La ilaha illallah.
Ba tsari, ba usulubi, ba komai. Ka zo ka hargitsa abubuwa. Kuma yanzu wannan clique ɗin da ya tasa na wannan 'yan yara ya zuwa suna raddi da sunan suna kare shi. Shi ma ba wata firka ya haifar ba.
Sosai ma kuwa, sosai.
Ba wata firka ai ba na ƙungiya, ita ma ƙungiya ce. Ai akwai 'yan bana ƙungiya ai.
Yan ƙungiya ba ma ƙungiya ba.
Eh, 'yan ƙungiyar ba ma ƙungiya, su ma ƙungiya ce ai.
Sosai ma kuwa, sosai.
To ka gani? To tsakani da Allah wannan abun takaici ne sosai. Kaga wancan Muhammad bin Muhammad ɗin nan fa. Wallahi dan ba shi yake tabawa ba, shi yasa kaga yayi wannan abu.
Wallahi haka ne. Haka ne.
Eh, wai an ce barranta da shi ma ya ce shi ba zai barranta da shi ba.
Assalam.
Kaga da abin da yake daidai ne kenan.
Haka shine, saboda ba shi yake tabawa.
Da yake kwaba aya ko a izo biyan ƙasa take.
Ko me fa shi bai iyawa. Shi ko mi in dai larabci ne to bai iya ba.
Ko a izo,
Komai.
To.
Sai ya zo wajen Hausa ne ya rashin kunya, amma kuma a haka ya ce wai mai ƙoƙari, ɗalibi mai karantarwa mai ƙoƙari. Kaga tun anan ya zo abin ya addala shi, tun anan kuma ya ƙara tarshih nashi, ya nuna mutane cewa ku je ku saurari shi.
Ka gani? Yes, ai tun da ya ce mai ƙoƙari ne ma, kaga tazkiya ya bashi.
Taskiya ya bashi sosai.
Wato a hakan ma mai ƙoƙari ne.
Mai ƙoƙari, mai karantarwa kuma.
Eh, shi kuma afa kalla yanzu.
Sunan shi jahili.
Yawwa, shi kuma sunansa jahili, cewa suke ma wai Allah ya bashi lafiya.
Gashi kuma yanzu an taɓa baban shi ma a cikin wannan huɗubar ta yau.
Har baba shi da aka taba.
Har
Baban baba afa kallahu ba shi sai da aka yi magana yau.
Da yadda aka yi magana
Eh mana, shi ma abin haka suka yi ta samun matsala wai. Kai.
To wannan huɗuba ce saboda Allah.
Allah musta'an.
Shi yasa kaga da ke haɗin ba na Allah bane. Baffa Hotoro ya gaya wa duniya, ya ce wallahi huɗubar Idrisu, ya ce ba ita ce huɗubar da Allah ya ce in an fara a tsayar da kasuwanci da ciniki ba.
Haka.
Ai ya faɗa, Allah ya matsa shi ya faɗa. Ya ce in Idrisu na huɗuba, ya ce wallahi ka ci gaba da siye da siyarwa.
Haka ya ce, ka ci gaba da magana ka ba wani
Ka ci gaba da magana ka. To ya za ka zo ka yi wajen awa ɗaya kana yi mutane labarai da surutai?
La ilaha illallah.
Wai da sunan huɗubar Juma'a kuma.
Gaskiya.
Shi isa kaga akwai wani malami cikin malaman Bauchi ne ko na Gombe wanda ya masa raddi akan kadiyar hoton nan.